Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka. Yau muna ranar Subdu, 30 ga watan Maris a shekara ta 2024. Filin Mu Lura Mu Gane, Radio Sahara Agades, Hausar Mu TV da kuma jarida Ayir Info a Agades da kuma social media daban-daban da ke baza wannan shiri. Jama'a, na gode ƙwarai da gaske. Muhammad Ataka ya dawo mako, jama'a, alhamdulillah. Godiya ga Allah Ubangiji Madaukakin Sarki, saboda a kowane lokaci ya baka dogon lumfashi, tsawon rai, har ka ga mako ya dawo, ya kamata ka gode masa. Na kuma gode masa, na gode ma Allah Ubangiji Madaukakin Sarki wanda ya sa a yau a bisa kan waton darajar CNSP da ya dawo a Niger. Muhammad Ataka ya dawo yana sa muryarsa bayan shekara 20 da ya baro a jamhuriyar Niger. Ya yi ritaya daga gidan rediyo talabijin na Nijar, ya yi ritaya, amma ya sa muryarsa kuma ya dawo yana magana saboda al'ummar Nijar gabaki ɗaya. Mu lura mu gane. A kwanan nan na yi kallon talabijin, na saurari labaru, na ga wani abin mamaki a shekaran jiya a gidan talabijin da rediyo. Na ce bari in fara shirin Mu Lura Mu Gane a yau bisa kansa. Saboda gwamnatin nan ya yi wani ɗan abun mamaki kaɗan wanda al'umma musulmi a daidai wannan lokaci da muke jajiberin kawo ƙarshen wannan azumi, Allah Ubangiji ya nuna mana ƙarshen sa lafiya, saboda mun iso ƙarshen sa. Allah kuma ya sa ya ba mu ladan ibada da aka yi zuwa ga dukkan al'umma musulmi na duniya gabaki ɗaya, musamman al'umma musulmi na jamhuriyar Nijar wanda suke azumi double double. In na ce double kenan double da Hausan Faransanci. Saboda me suke double? Saboda tsananin zafi, masifar zafin Nijar. Sukari, wai gwamnati ta yi odar sukari, ana nan motoci sun kawo sukari, za a bazawa ko ina a jamhuriyar Nijar domin a ba al'umma damar su zo su saye a farashi mai rahusa. Da na yi kira da gida na tambaya, na ce wai me yasa gwamnatin Cani ya kawo sukari? Aka ce ai 'yan kasuwa sun ɓoye sukari, ya hana kansa, ba kowa ke iya samun sukari ba. Na ce inna lillahi inna ilaihi, ya aka yi haka? A 'yan kasuwa sun ɓoye sukari. To me ya kawo wannan? Me ya kawo wannan, jama'a? Na taba yin irin wannan tambaya wata rana a cikin wannan shiri. Na ce wai 'yan kasuwar da gare mu 'yan Nijar musulmi ne, 'yan uwanmu 'yan Nijar, ko kuma kafirai ne nasaru suka zo suka girka kasuwanci a Nijar? Har yau a ce gwamnati za ta sayan sigari ta saida ma jama'a da rahusa da rahusa, abin da kunya. Billahi la ilaha illa huwa, da kunya. 'Yan kasuwa da muka sani a shekarun da ya zama gida, ni na san 'yan kasuwa, sunayensu ne wasu da yawa ban sani ba. Allah shi kasu bage Dauda. Akwai su da dama, wasu sun riga mu gidan gaskiya, wasu kuma suna da rai. Muna tana da 'yan kasuwa a Nijar masu kishin ƙasar Nijar, wanda irin wannan lokaci in ya zo suke fito free palo, su fito su kashe komi, su kare komi. To a yau a ce babu su a Nijar, sai gwamnatin Cani ta fito tana sai da sukari kan titi, abin da kunya, da kunya. Wannan zai sa ma insha Allah a cikin shiri a gaba na Mu Lura Mu Gane zan dawo bisa kan société, kamfanai da gwamnati ya rufe, da gwamnati ya yi gonjo a lokacin da muka shiga masifar demokrasiya a Niger. Aka tashi aka ɗauki duk manya-manyan société, kamfanai, aka yi wantaran su, saboda Bankin Duniya da Asusun Duniya sun ce ma Niger ba za mu baki bashin kuɗi ba idan biki wantaran kamfanin gaba. Yau kamfanin nan ga sunan muna jajen su. Allahu akbar. Ina kamfanin ɗan Kofro? Jama'a, kuna tunani sabini sabini mai daraja a duniya, a Afirka, da an ce ɗan Kofro an san daga Nijar yake. Ina ɗan Kofro, jama'a? Mata, ina atamfar Nitex? Yau sai kun tafi Najeriya kun so atamfa, sai an kawo muku atamfa daga Holland. Ina kamfanin Ashana? Ina kamfanin mai man gujiya a Damagaram ko Maradi? Jama'a, Ina Olani na kirki? Da muna da madara ma Olani ta kirki, yanzu ban san ba a samun ta, ban sani ba me yasa ma. Saboda na je Yamai kullum ina neman Olani, ba a samun ta. Lefre babu shi. Kaɗan kaɗan kamfanni iri iri ga su nan babu. An yi wantaran su. Dan Allah dan Annabi, CNSP, kamun ku sabka, ku yi ƙoƙari ku maido mana kamfanin nan namu. Saboda irin ƙananan ababe, ɗan Nijar abu uku yake so: sukari, garin fulawa, shinkafa, ashana. Ku yi ƙoƙari wannan abubuwan, dan Allah a samo kamfanin da zai sa saida ma 'yan Nijar da sauƙi. Saboda mun lura da cewa 'yan kasuwa an ba su free palo, ku je ku kawo ku ci riba, amma abin ya kai inda ya kai. Subhanallahi alazim jama'a. A maido mana kamfanai na da, ban ce ba a rushe komi da komi, a'a. An yi zaɓe yau da ɗan kwanaki a Senegal. Wasu sun yi amfani da ɗan zaɓen ga da aka yi Senegal sun fara takura ma CNSP sojoji. Har suka fara magana a cikin BBC. Na gaya muku. Tun baya ba na ce muku ku yi hankali da kafofin watsa labarai na su BBC da sauransu. Saboda kafofin watsa labarai ne waɗanda duk abin da aka yi a zamanin gare da muke ciki, wanda zai takura ma sojojin nan kaɗan ko zai takura ma mulkin nan kaɗan, so za ku ji sun yi rahoto kansa. Jim kaɗan da aka yi zaɓen nan na Senegal, aka yi wani rahoto, har wani ya fito yana cewa ai ya kamata Nijar ta yi koyi da Senegal. Ga inda demokrasi take, ba juyin mulki ba ake yi. An yi mutane sun yi zaɓe, an yi zaɓe president, ba sai an yi juyin mulki ba. Dan Allah dan Annabi, ka bar gama shafo da abin nan da bai ba ɗaya ba ne. Ku bar gama mu da Senegal. Mu da Senegal ba ɗaya ba ne. Senegal ba ta da ta'addancin da muke da. Senegal ba ta da walakancin da muke da. Tashin hankalin da ke gare mu a Nijar, ba su da shi. Sojojin Senegal ba su cikin matsala ko guda. Suna cin, suna cin cafagen. Duk sojojin Senegal cafagen suke ci. Sojojin Nijar na cin cafagen. Sai ga rogo da kifi da sardine fa. Kuma ku ce mana wai za a yi mai ku gama mu da Senegal. A lokacin da sojin Nijar yake cikin Sahara, sai garin rogo da sardine, ka ɗauko mana zancen Senegal, wanda shi sojin Senegal ba bai san ma wani kudeta, bai ma iya kudeta. Wasu bindigogi masu yi abin nan. Dan Allah dan Annabi, ku bar gama abin da bai gamuwa. Ku ba mu lahiya. Ba mu da kwanciyar hankali. Ku bar mana zancen wani ayi zaɓe, wani ayi zaɓe, wani menene. Ku bar mana, ku bar gama mu da Senegal, ba ɗaya ba ne. Wannan bayin Allah 15 sun zo a lokacin da karkara, ƙauye, makiyaya, manoma ba sa kwana lafiya, ba sa tashi lafiya. Ba gera ba saba kana kwana sai a zo a ƙone ma gonarka, a saci bisashenka. Soji duk inda yake, garde républicaine, police, gendarme, a zo a faɗa musu, a sa bomba bisa hanya. Kuma ku tashi kuna ce mana a'a, tashi ai zaɓe. Kai dan kana Yamai kana magana, kuna magana, ku ce mana dan Allah yanzu mu yi koyin Senegal, ba mu kamar Senegal. Demokrasi bisa takarda take. Wani bawan Allah malami Shak Muktar na Damagaram ya faɗi. Demokrasiya nan da ake yi, Turawa ne suka bado ta bisa kan takarda. Sun bado ta sun ce gashi mun baka. Za mu goya ma baya ka sami iko. Amma abin da muka ce ka yi shi za ka yi, shine demokrasiya. Ya ai biri yayi kama da mutum. Abin da malam ya faɗi, ai biri yayi kama da mutum. Mulki nawa muka gani? Ni da muke muku magana, in wani bai da shaida, ni na yi shaida. Akwai farar hular da ban yi zama tare da shi ba. Akwai sojan da ban gani ba ne. Na zama mulkin soji, na zama mulkin farar hula, duk na yi har tournée, ba jihar da ban tafi ba Niger. Ba jihar da ban je ba a Niger, ban san kowace jiha a Niger na yi. Albarkacin sojojin da suka yi kudeta da farar hular da ta yi zaɓe. Duka na yi tournée da su. Ku bar mana zancen demokrasi. Mon général, Conseil de la sauvegarde de la nation, abin da muke so gare ku, ku kwantar da hankalinku. Kada wani ya ja mana tashin hankali, ya tada mana hankali, ya ce sai mun yi zaɓe. Ba a zaɓe. Za a yi zaɓe radda aka tabbatar da cewa 'yan Nijar, dan Nijar zai huta ya tayi ya komo lahiya. In cikin birni kake, ka fita ka bar ƙofar gidanka baka sa kile ba, ka dawo barawo bai shiga ba. In ƙauye kake, ya kasance ka je lafiya gona, ka dawo lafiya, bisashenka ka kora su lafiya, ka dawo lafiya. Shine Muke buƙata kafin mu je ga demokrasiya. Don Allah ku ba mu lafiya. A shekaran jiya, General Tchiani ya yi kiran shugaban ƙasar Rasha. Wannan babban abu ne, muhimmi ne, wanda ya kamata mutane mu lura mu gane. Eh, sunan shirin nawa kenan. Mu lura mu gane. Kafin ya yi kira, kwana 3 kafin haka nan, ai an fiddo doka wadda aka ce an tsaye da dangantaka ta hanyar sojoji tsakanin Nijar da Amurka. To ai dole in ka taba aradu, ka tabo babban magana. To ai kuma sai ka nemi kariya. Ba kunya bace, masha Allah, Allah ma bai ce ba kunya bace ba, ka nemi kariya. Eh, wallahi mon général, merci. Mun gode maka. That's a good job. That's the good thing you do. That's the best thing you do. Congratulations. Wannan haka ya kamata ka yi. Ya ɗauki talfo ya yi kiran shugaban ƙasar Rasha, ce to kaga abin da na yi, kaga irin mazakunta da na yi, kaga irin mazakunta da Nijar ta yi. Yanzu mun sa ido mu gani, saboda fa za a sha a nema a gallaza mana. Kenan mun sa Allah gaba, mun sa ka gaba. Shi kuma na da shakka ya ce ku kwantar da hankalinku. Duk abin da zai samu ku sai daga abin da ya fito daga Ubangiji Allah madaukin sarki, shi kadai zai samu Nijar, ba daga wani ɗan adam ba. Eh, wannan tabbaci. Kuma insha Allah ba abin da zai same mu sai abin da ya fito wurin Allah. Yau tsaye tsayen daka da ake, malamai, sarakan gargajiya, al'umma, alkunutu da ake na ana yi, ba abin da zai samu Nijar. Ana nan ana shiri domin a fara taro domin sojojin nan na Amurka su tafi. Ba laifi ba ne, amma a yi tsari. Ko da yake na gaya muku, ba na rufa musu asiri, amma suna da wani abu banban da a Faransa. Mu muna raye cikin ƙasar ga, muna raye cikin ƙasar Amurka, muna raye da su, su da kansu siyasar da gwamnatin su ke yi a ƙasar waje ba sa kamnarta. Saboda a nan yau in ka faɗi kan titi, kan titi, billahi lazi minti 5 ambulance tana zuwa ta ɗauke ka. Ba ruwansu kai musulmi ne, kai kafiri ne, kai baki ne, kai fari ne, kai daga ina ka fito, ba a neman wannan. A lokacin nan magana ɗaya ce aka sa gaba, ambulance in ta ɗauke ka, ɗan adam za a ceto, a yi ceton rai, rai ne, inda dabba ma a nan tana da daraja. Sun ce halitta Ubangiji ce. To a fito, in aka fito aka yi dafifi, wannan fitowar dafifi yana sa su su yi sanyi, saboda suna tsoron su yi wani mugun abu, su yi wani mugun abu wanda bai kamata ba, wanda zai taka doka saboda darajar ɗan adam. Shi ne nake son gaya muku jama'a. Yanzu a yi ƙoƙari a saurari magabata, a ji abin da magabata za su faɗi domin shiri nan gaba, domin a tabbatar da mutanen nan sun tafi hankali kwance. A ƙarshe, yadda na saba a daidai wannan lokaci, jama'a, soji 15, Allah musu albarka. Allah musu albarka. Ku yi ƙoƙari ku ci gaba da transition. Ni ba ni so ma a ce transition. Ba ni so a ce transition. Nous sommes dans un régime militaire, un régime d'exception. Wanda ya fita hanya a kwantsame shi hanya ce. Niger a yau ta sa abu guda gaba. Mu haɗa kanmu, mu ceci ƙasarmu, mu tabbatar da kwanciyar hankali cikin ƙasarmu. Ya kasance babu wani da zai zo mana daga wata ƙasa ya ce mana ga abin da za mu yi, ga abin da za mu yi. Shi ne nake so in gaya muku. Jama'a 'yan Niger, sai in ce da ku mu kwana lahiya, ko kuma in ce da ku mu huta lafiya. Allah ya nuna mana makon gobe.